Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. In ba ku manta ba, mun tafi wannan hutu ne malam na mana bayani akan wani masallaci mai mahimmanci da ke da alaka da garin Mina, wanda masallaci ne so da yawa ba a kai hankali zuwa gare shi. Yau a yanzu kuma malam zai yi mana bayanai ko za mu ji cewa shin akwai wasu wurare na tarihi ko na ibada a cikin garin Makka wanda yanzu za a iya ce musu masallatai haka misali?
Na'am, to alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abin da ya shafi masallatai a garin Makka ko waɗansu gurabe na tarihi ko na addini waɗanda yake sun tabbata, lallai akwai waɗansu gurare daban-daban wanda yake da a asali wani abu ne ya faru a waɗannan gurare.
Na'am.
To amma sai aka samu waɗansu jagorori na musulunci saboda kulawa da ihtimami da suke gani suna da shi kan bibiyan irin waɗannan gurabe, sai ya kasance sun samar da alama a wannan guri, kuma aka gina waɗansu masallata a irin waɗannan gurare.
An gina masallatai a wurin. Na'am.
Saboda haka daga cikin ire-iren waɗannan akwai masjid, menene Masjidul Ji'rana, wanda yake yana nan shi ma ɗin a kewayen Makka yake. Sannan daga cikin ire-irensu akwai wani masallaci shi ma da ake kiran shi Masjidul Bai'a.
To.
Sannan kuma akwai masallacin da ake kiran shi Masjidul Mursalat. Sannan akwai Masjidul Hudaybiya.
To.
Sannan akwai Masjidul Tan'im. Duk waɗannan waɗansu masallatai ne waɗanda yake a halin yanzu suna nan a cikin garin Makka a ɓangarori daban-daban, gwargwadon irin saɓanin da suke da shi ta ɓangaren wato bunƙasa su da aka yi.
Na'am.
Wani zaka ga cewa an gyara shi babba ne sosai, kuma zai wuya a ce wani bai ma san da shi ba, ana yawan samun labarin shi.
Na'am. Ya zan babba ne shi.
Wani kuma zai iya kasancewa ya zama kamar ɓoyayye ne in ba irin bayanai haka da akan yi ba, ko idan mutum ya ɗan faɗaɗa bincike to sai ya gano kuma ya tsayu akan irin waɗannan abubuwa.
Bincike.
So lallai akwai ire-iren waɗannan masallatai ɗin.
Na'am. A to malam, ka jero mana su a jere, ina ga babu laifi mu ɗan bi su ɗaya bayan ɗaya, sai mu ce shi Masjidil Ja'rana ko Ji'rana kamar yadda shine ka lissafo a lissafin ka na farko, menene shi kuma me tarihin da ke da tattare da Masjidil Ji'rana?
Na'am. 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 Haka. To alhamdulillah, wannan masallaci ko in ce wannan guri a asali guri ne da wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wato tsaya yayin da ya dawo daga ghazwa ta Hunain.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Da ya dawo daga yaƙin Hawazin, wata ƙabila da ɓangaren Ta'if suke, to sai kasance ya da zango a wannan guri na Ji'rana. Da ya da zango a nan gurin sai ya rarraba ganima da aka samu na wannan yaƙi da wannan nasara da aka samu.
Na'am.
So kuma sai kasance wannan guri kusan kan iyaka ne na garin Makka, wato hudud na harami. Ma'ana da ka bar wannan gurin kamar ka fita daga hudud na haramin Makka kenan.
Na'am.
Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan ya kammala rabo na waɗannan ganima sai kasance sai ya harama da umra daga wannan guri. Sai yauwa, guri ne, sai ya yi harama daga wannan guri.
Ma'ana shi Ji'rana wuri ne. Na'am.
Dama kaga manzo sallallahu alaihi wasallam a mutane ne wanda yake wato da waɗanda suke tare da shi mutanen garin wato Makka, za a iya cewa za su iya yin harama daga wannan guri, saboda menene?
Na'am.
Wani guri ne da ya fi kusanci da ƙarshen harami, saboda haka dan sun ɗauko daga nan ba laifi ba ne. Haka kuma wanda yake baƙo ne ko ya zo daga wani guri sai ya biyo ta wannan guri, so kaga misali dan ya yi harama shi ma ba laifi ne. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya taho ta wannan guri, bayan ya ɗan zauna ya bi ta wannan guri kai tsaye kawai gashi dama zai yi umra, dalili ya biyo da shi ta wannan guri, kawai sai ya kasance ya samu hukunci na mutanen da suke cikin garin Makka.
Biyowa.
Saboda haka sai ya harama daga wannan guri din.
Na'am. Daga Ji'rana.
So kaga wannan ba za a samu rudani ba da cewa waɗannan miƙati guda huɗu da muke da su, irin su Zulhulaifa, Yalamlam, Qarnu Manazil da kuma irin su menene Zatu Irq. Saboda haka wannan yana nuna cewa biyowa ne mutum ya kuma ya dan sauka a wannan guri, sai ya kasance kuma yana so ya umra, kawai sai ya harama da shi.
Na'am.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko umran shi ta wannan guri da shi da wasu daga cikin sahabban shi. Kuma a yanzu taswira tana nuna cewa wannan masallaci ko wannan guri yana ɓangaren Wato gabas na kudancin garin Makka ne.
To.
Ta wannan guri ne wato wannan guri yake.
Eh.
Kuma a nan ne an gina masallaci a halin yanzu ma a wannan guri.
Mm.
Akwai masallaci sosai wanda yake mutane da suke shigowa ta wannan guri sukan ɗau harama, ko waɗanda suke wannan guri sukan ɗau harama daga wannan guri.
Mm. Ma'ana shi yana hanyar Jidda ne ko hanyar Ta'ifa yake ko?
Ba hanyar Jidda yake ba, ta hanyar Ta'if yake.
Na'am.
Yawwa, ta hanyar Ta'if yake.
To.
Saboda idan ka ɗauki Jidda, ita za mu iya cewa kamar tana ta ɓangaren kudancin Makka ne ai.
Kudanci, na'am.
Shi ko wannan guri yana ta ɓangaren arewaci maso gabas ne.
Na'am.
Saboda haka akan ɗauko ta wannan guri.
Mm.
Kuma wani abu na musamman, wannan umra da maki sallallahu alaihi ya ɗauko daga wannan masallaci ko wannan guri na Ji'rana, ita ce kusan umra ta huɗu a rayuwar shi, ko mu ce umra ta uku a rayuwar shi, banda umratul qada da umra ta Hudaybiya wanda yake ya taho bai samu yayi ba, sai kuma umra ta qada wanda yake ramuwa, tunda kaga an zo aka samu wannan tashin tashina ta yadda ya kasance an samu jaraba ba a samu an shiga an yi umrar ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. To. Eh. Eh. Aka koma. Mm.
Haka dai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da haƙuri, aka koma aka yi aski, aka yanka abin da za a abin nan yanka. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance ya koma. To kaga a shekara da ta zagayo manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umra, ita ce umratul qada kenan. Kuma an yi mishi alƙawarin cewa la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum.
Na'am. Insha Allah. Amin. Halal.
Saboda haka wannan alƙawari ne Allah ya mushi kuma ya tabbata cikin umra ta ramuwa kenan.
Mm.
To sai kuma umrar shi ta huɗu ta ƙarshe, ita ce wacce yayi tare da wato aikin hajjin shi.
Mm.
So kaga wannan yana nuna mana cewa wannan guri yana da muhimmanci kuma yana da tarihi, kuma shi ma wani gurbi ne daga cikin gurabu muhimmai na tarihi a garin Makka.
Mm.
Kuma kamar yadda na faɗi, a yanzu haka masallaci ne ginanne, an ɗanɗara shi, hukuma ta ba shi kulawa, wanda suke bi ta waɗannan gurare sun san da shi insha Allah.
Mm. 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 To, malam, abin da ya shafi masjidul Ji'rana ko Ju'rana.
Na'am,
Masallaci na gaba da ka lissafo mana shine Masjidul Bai'a.
na'am.
Menene Masjidul Bai'a? Me tarihin wurin kuma me ya kamata mutum ya yi?
To alhamdulillah, daga cikin masallatan tabbas akwai Masjidul Bai'a.
Na'am.
Ita bai'a muna iya cewa kamar mubaya'a kenan, ko ba haka ba, da wani ɗaukan alkawari mai ƙarfi, misali na biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, aiwatar da abubuwa da yake so da kuma nisantar abubuwan da yake ƙi, da kuma alkawarin cewa za a yi biyayya da ɗa'a cikin so da kuma cikin ƙi.
Na'am. Mm. Na'am.
To waɗannan abubuwa da muka ambata duk waɗansu abubuwa ne da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka siffantu da shi.
Mm. Mm.
Kuma wannan daga nan ne wannan masallaci ya samu wannan suna nashi.
Mm.
Dalili kuwa shine a daidai gurin ne aka samu bai'atul Ridwan, wannan bai'an nan da ta shahara.
Na'am. To.
Ai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana labarinta a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Fath, yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba.
Mm. Mm. To. تحت الشجرة. Mm.
So kaga laqad radiyallahu ɗin nan ai Ridwan kenan.
Ridwan.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da muminai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, lokacin da suke mubaya'a gare shi.
Mm. Mm.
So kaga sai ya kasance wannan masallaci yana da suna na cewa Masjidul Bai'a, saboda a wannan gurbi ne aka samu wannan mubaya'a, ma'ana Bai'atul Aqaba.
Mm.
A gane ko?
Na'am.
Yawwa, wannan yana nufin Bai'atul Aqaba kenan.
Mm.
Yawwa, saboda haka a wannan guri ne aka samu wannan a wannan guri. Sannan akwai abin da ya shafi wato shajara, ana kiran shi da suna Masjidu Shajara.
Mm. Saboda haka Ƙur'ani ya
Yawwa, Alƙur'ani mai girma ya kawo wannan suna cewa tata shajara.
تحت الشجرة. Na'am.
Afuwan, na ce Bai'atul Aqaba, ba haka ba ne, yana nan a matsayin Bai'atul Ridwan.
Bai'atul Ridwan. Na'am.
Lokacin da aka zo abin da ya shafi Hudaybiya da kuma sulhin da aka yi, da aka koma, sannan a shekara ta gaba aka dawo aka yi umratul qada.
Eh. Mm. Eh.
Saboda haka yana da suna na wato Masjidul Bai'a saboda mubaya'a da aka yi a wannan guri.
Na'am. Mm.
Sannan kuma yana da suna na Masjidu Ash-Shajara saboda akwai wata bishiya a wannan gurin har ila yau.
Ridwan. Eh. Na'am.
To a yanzu kuma wannan zamani da muke ciki, wannan guri yana nan yana da suna daban-daban.
Na'am. To.
Ana kiran shi da suna wato Hayyul Ansar ko kuma Hayyul Bai'a, wannan unguwa kenan, ko kuma Hayyul Aqaba.
To. Anguwan da masallacin yake. Eh. Na'am.
So kaga wannan yana da irin waɗannan sunaye har ila yau kenan.
Mm.
So muna fatan Allah ya samu dace.
To shi yana ta wani ɓangare ne cikin
Yau wato shi kuma wannan masallaci idan ka taho akwai wani dutse da ake kiran shi da suna Jabalu Thubair.
Eh.
Saboda haka ta ɓangaren Mina ne shi ma yake. Yayin da ka gangaro kaman za ka tafi hanyar Makka, yawwa, ta bayan dai Jamarat, idan ka taho ta nan guraren ne shi masallacin yake.
Na'am. Ta bayan Safa kenan da Marwa gefen Jamarat.
Yawwa, wannan guri yake, kuma akwai wannan unguwa har yanzu tana nan a nan cikin garin Makka kenan.
Eh. To har yau malam ka ce akwai Masjidul Mursalat, kuma mun san cikin Alkur'ani ba mu san ko yana da alaka ba, muna da Suratul Mursalat.
Na'am, haka.
To amma dai bari mu ji menene Masjidul Mursalat kuma me ake yi a wurin.
To alhamdulillah, a cikin waɗannan masallatai da suka shahara lallai akwai Masjidul Mursalat.
Na'am.
Shi da kaji Mursalat kai tsaye zaka tuno Suratul Mursalat, wadda yake sura ce shahararriya a cikin Alkur'ani, wadda take bayani akan wato abin da ya shafi iska da ke tahowa da dai sauran abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata kuma ya rantsuwa da su a farkon wannan sura ta Suratul Mursalat.
Eh. Eh, na Qur'ani ba? Na'am. Ya ambata ce. Na'am.
So abin da yake da alaka da wannan guri, muna iya cewa Masjidul Mursalat wani guri ne, masallaci ne ƙarami wanda yake ba babba ba ne, kuma yana kusa da masallacin Alkhaif.
To. Na'am.
Masallacin Alkhaif a baya mun ambace shi cewa Amina yake, kuma ga irin daraja da falala da yake da shi.
Amina yake.
To saboda haka shi wannan masallaci a kusa da shi yake, bai da nisa da shi.
Shi ma Amina yake kenan.
Shi ma Amina yake.
To.
Shi kuma abin da yake faruwa a wannan guri, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wani dutse da ke kusa da gurin.
Na'am.
An gane ko?
Eh.
Sannan a wannan dutsen akwai wani kogo, akwai wani kogo da ke wannan dutsen.
Eh.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cikin shi wata rana tare da sahabi Abdullahi dan Mas'ud da wani yanki na daga sahabbai, sai ya kasance Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Suratul Mursalat ga baki ɗayanta a cikin wannan kogo yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke ciki.
Na'am.
Har wato Ibnu Mas'ud yake faɗi a wani hadisi da al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi, yake cewa bainama nahnu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi gharin bimina idh nazalat alaihi suratul mursalat wa innahu la yatluha wa ana altaqituha min fihi. Yake cewa akwai lokacin da ni da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muke cikin wani kogo Amina.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya saukar mushi da wato wata sura, ita ce Suratul Mursalat.
Na'am. Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan sura har ya kasance ni na ɗauke ta ma daga bakin shi har na haddace ta.
Masha Allah.
So kaga daga nan ne shi wannan masallaci ya samu wannan suna na cewa Masjidul Mursalat kenan. Kuma kamar yadda na faɗi, yana da kusanci da masallacin Alkhaif da ke garin Mina.
Na'am. Na'am. To ai da mun sani tun ɗazu da mun haɗa shi ko da ke dai.
An haɗa da shi tabbas, Amma dai abin bai ɓaci ba tunda an alakanta su.
Eh. Ƙwarai, tun da dai duk cikin Makka ne kuma Mina ma cikin harami ne.
Wannan haka yake.
Ƙwarai da gaske. To lissafin kamalan Masjidul Hudaybiya shine ka lissafo na huɗu cikin masallatan da suke da tarihi cikin garin Makka.
Na'am. Na'am. Haka. Haka.
Menene Hudaybiya? Masallaci ne aka gina a wurin, me tarihin wurin kuma me ake yi a wurin a yanzu?
Gaskiya ne, alhamdulillah. Akwai tsokaci muhimmi musamman akan abin da ya shafi Hudaybiya da kuma abin da muka ambata a baya, Masjidul Bai'a kenan.
To. Na'am.
A cikin bayani na farko na yi bayani akan cewa masallaci ne da aka yi mubaya'a kuma abin da ya faru na Bai'atul Aqaba ya auku, wanda kuma nake faɗin cewa yana nan shi ma ɗin a garin Makka ta hanyar Mina zuwa Makka.
Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Tabbas wannan bayani haka yake, sai dai ɗan gyara a nan gurin shine abin da ya faru a wancan masallaci ko a wannan guri shine mubaya'ar mutanen Madina. Ka san cewa a ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko in ce ana aiwatar da aikin haji a dukkan wata shekara da ka sani.
Na'am.
Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance in lokacin aikin haji ya zo, lokaci ne da musulmi ke haɗuwa, suke taruwa.
Na'am.
Kaga kuma yakan yi amfani da wannan dama ya ƙara isar da kalmar musulunci, kalmar Allah zuwa ga mutane, ya kira su zuwa ga musulunci.
Ma'ana tun farkon musulunci kenan.
Farkon musulunci kenan.
Eh, na'am.
A lokacin kaga yana Makka, to kuma mutane sukan zo.
Eh. Na'am.
Shi ka sani cewa abin da ya shafi aikin haji, ai Larabawa sukan zo, wasunsu Dama sun ɗauke shi, ko in ce galibin sun ɗauke shi wannan wata hanya ce ta addinin Annabi Ibrahim.
Eh.
Saboda haka suna ganin cewa su ba su bar wannan addini ba, kuma suna yin yadda suka ga za su yi. Duk da yake a cikin abubuwan da suke aiwatarwa ana iya samun abin da yake shirka ko ɗansu abubuwa da suka saɓawa shi ne asalin abin da Annabi Ibrahim ya aiwatar, ko kuma yadda ya kamata ya kasance an aiwatar da wannan ibada ta aikin haji.
Mm. Shirka. Mm. Mm. Mm.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zuwa shi ma irin haka, inda ya san cewa za a haɗu da mutane wanda yake za su taru.
Mm.
To a irin haka mahaɗa ce, na'am, kasuwanci wanda yake har yanzu ma duk kana ganin irin haka.
To wata mahaɗa ce da ana abubuwa da yawa, kasuwanci, abu komi da komi. Eh, ƙwarai da gaske.
To mutanen Madina a nan gurin sun yi mubaya'a da ya musu da'awa ya kira su zuwa ga musulunci.
Eh.
To sai aka samu da dama daga cikinsu sun karɓa wannan musulunci, har kuma suka yi mubaya'a gare shi akan waɗansu muhimman abubuwa, cewa za su yi biyayya gare shi filman shati wal makra, cikin suna so da ba sa so.
Mm. Na'am.
Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Na'am.
Duk da wannan al'amari ne da ya sauka akan wata waƙi'a, to amma idan ka lura ayar dai tana nuni akan cewa biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kada mutum ya ce zai bi ra'ayin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka an lizimta musu cewa su yi biyayya akan kowane irin al'amari ne ya zo musu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma ga waɗansu umarni daban-daban, gashi sun karɓa musulunci kuma za su aiwatar da shi kuma za su yaɗa shi. So kaga akan haka suka yi mubaya'an nan.
Na'am. Mm.
Sannan har ila yau kuma suka yi mubayi'a akan cewa za su taimake shi, za su ba da gudunmuwa gurin ɗaukar kalmar Allah, sannan kuma za su ba da gudunmuwa gurin karɓar shi, sawa'un ko da zai kasance an samu kafirai na Makka sun musguna mushi ko sun kai shi bango ta yadda misali kila zai bar garin wato Makkan kenan.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka a can ne wannan abu ya faru, kuma a nan ne ake da masallaci na Albai'a.
Na'am. To.
To idan muka zo ga Masjidul Hudaybiya, Hudaybiya wani guri ne ko mu ce wata unguwa da ita take kan iyaka.
Eh. Eh. To.
Ba za mu ce misali tana cikin Makka ba, ta ɗan fita daga cikin Makka, ba ta shigo cikin harami ba.
Bata shigo haram ba. Eh.
Kuma a yanzu masana suna cewa daidai wannan guri yana wani guri ne da ake kiran shi da suna Shumaisi. Galibi Shumaisi, duk wanda misali ya tashi zai tafi Jidda yakan wuce ta wata unguwa da ake kiranta da suna Shumaisi.
Shumaisi. Na'am. Eh.
To sai dai unguwar tana da girma.
Mm. Mm.
A yanzu Hudaybiya yana kan tsohuwar hanyar Jidda ne. Don gwamnatin Saudiya a baya-baya shekaru kila 20 ko sama da haka da suka gabata sun yi sabuwar hanya wadda yake idan ka tashi daga garin Makka za ka tafi Jidda, to ta wato hanyar nan ita ce za ka bi, ita ce sabuwar hanya.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Saɓanin da ana da tsohuwar hanya da ake bi, ita ce hanyar Hudaybiya.
Mm.
A yanzu akwai sabuwar hanya da ake bi, an gane ko?
Eh.
Saboda haka Hudaybiya a wannan guri ne yake.
Na'am.
Kuma ana kiran shi da suna Masjidu Bai'atir Ridwan, sannan ana kiran shi da suna Masjidu Shajara.
Mm. To.
Duk wannan sunaye ne da shi Masjidul Hudaybiya yake da shi.
Na'am.
Kuma mun riga mun dai san abin da ya faru, shine wannan mubaya'a da aka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi alkawari cewa lallai lallai wato duk abin da kafirai suke shirin yi to ana shirye a kan shi, musamman a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Sayyidina Uthman akan waɗansu sharuɗa da tattaunawa da za a yi ta ɓangaren tashin tashina da ta taso.
Mm. Mm.
Manzo ya taso yana so ya shiga Makka, amma suka kange su, suka hana su shiga.
Mm.
Aka dinga dai kawo sharuɗa na cewa mutanenku da ke gurinmu ba za mu ba ku su ba, ba za su samu su je gurinku ba, sannan waɗanda ƙila suke wato gurinku za ku bar mana su.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Abubuwa dai masu tsauri, masu wato nauyi wanda yake sahabbai suke ganin cewa kamar an cutar da musulunci.
Mm.
To amma dai da ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gamsar da su kuma ya musu nasiha, ya jefa musu kalmomi masu ma'ana ta yadda dukkansu suka amince akan haka.
Mm.
To da aka yada maganar cewa an kashe Sayyidina Uthman bayan da aka tura shi zuwa cikin garin Makka saboda alaka da ake gani cewa yana da alaka da su ta kusa, cewa yana daga cikin babban gida, sai kasance an kawo magana cewa an kashe Sayyidina Uthman.
Mm. Na'am. Eh. Babban gida ne. Mm.
To a wannan lokaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci a kawo mishi mubaya'a, kowa ya sa hannu akan cewa ba za a taɓa barin wannan al'amari ba, saboda haka dole ne sai an san yadda za a ɗau mataki, an ɗau fansa akan wani al'amari.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka a wannan lokaci ne aka samu wannan bai'a ɗin wadda yake sanadiyyar ta Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya inda yake nuna cewa ya yadda da waɗannan sahabbai da suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Sannan ana kiran masallacin Masjidu Ashajara, domin an gina masallaci a gurin daga baya wanda yake har yanzu kuma yana nan.
Mm. Okay.
Saboda haka ko dai Masjidul Ridwan ko kuma Masjidu Shajara, duk wannan sunan shi ne.
Eh. Na'am.
Wannan bishiya wato a ƙarƙashinta aka yi wannan al'amarin da ya shafi wannan mubaya'a ɗin.
Mm. Na'am.
Kuma tarihi yana nunar da cewa akwai ta har zuwa lokacin wato Sayyidina Umar.
Mm.
Da lokacin Sayyidina Umar ya zo, da ya ga cewa ƙila mutane za su riƙi wannan guri a matsayin wani gurbi da ƙila za a dinga yin abubuwa da ba su dace ba, wanda yake sun saɓa wa koyarwa na musulunci, nan take kawai sai ba da umarni aka gusar da wannan bishiya kuma aka kawar da ita, saboda abin da ake kira saddu zari'a, tun kuɗe hanyoyi da za su kai mutum ga abin da ya shafi barna ko shirka da dai sauransu.
Eh. Shari'a. Mm. Mm. Mm.
To a taƙaice dai Masjidul Hudaybiya ko Masjidu Bai'atir Ridwan ko Masjidu Shajara yana nan a ɓangaren wato wannan Hudaybiya a yanzu kenan.
Mm. Mm. Mm.
Kuma abin da zai ƙara nuna maka cewa wannan guri bai daga cikin harami, ya tabbata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayin da yake zaune a wannan guri na Hudaybiya, in lokacin sallah yayi da shi da sahabban shi sai su tsallako su zo su yi sallah a cikin abin da suke gani cewa shine ɓangaren harami.
Mm. Mm. Na'am. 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 Na harami. Na'am.
Idan kuma sun kammala, in suna da buƙata sai su koma waje.
Eh.
Kaga wani yana nuna maka wani hukunci ne na musamman wanda yake shi kuma ba mu bayani akan shi, amma yana da kyau mu ishara akan shi.
Mm. Mm. To.
Abin da yake nuna kuwa shine sallah a cikin haramin Makka ba wai tana nufin sallah a cikin masallacin Ka'aba ko cikin haramin kawai ba ne.
Mm.
Ma'ana duk wani gurin da yake cikin kewayen harami, cikin hudud, cikin boundary na Makka, to za ka samu ninkin lada na cewa kamar kayi sallah 100,000 ne.
Eh. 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 Na'am. Wanda ke cikin boundary na haram kenan.
Yawwa, na harami kenan.
Aka ce Makka har Arafa duk sun shigo.
Yawwa, na harami kenan sosai kuwa.
Na harami. Na'am.
Wannan shine wannan tsokaci naka yana da matuƙar muhimmanci.
Eh.
Saboda haka wannan yana nuna cewa abin ga yadda yake, tun da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam inda a ce babu wani bambanci, ai zai yawwa, ai zai sallah ne a inda yake.
Eh, da ba za su tashi su koma su shiga.
To amma sai kaga ya tsallako domin ya aiwatar da sallah a wannan guri.
Mm. Mm. To amma malam fa wannan bayani naka abu ne haka yake a tabbas.
Na'am,
To amma da yawa alhazanmu sukan ɗan doge da wannan bayani, suna da daman da za su tsara zuwa masallaci mai alfarma su yi sallah, dama ne suka samu. To amma kuma sai a shantake a gida, a zauna a miƙe ƙafa, wani sai kwana ɗaya biyu ma bai ma leƙa haramin ba, saboda an ce mai duk hotels ɗin da aka aje su nan yana cikin harami.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna buƙatan dai ka daɗa jawo mana hankali akan yin sallah a cikin shi kan shi masallacin da ke Ka'aba ɗin.
Gaskiya ne. Wannan tsokaci naka yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Dama shi manufa na wannan bayani, wato kamar yadda ka sani, akan ba da wato bayani akan yadda ya zo a haƙiƙanin shi bisa hujja.
Eh. Eh, ƙwarai. Eh.
To ishkalin da ake da shi, kamar yadda ka faɗi, wani sai ya bibi irin waɗannan bayanai da aka yi na haƙiƙanin gaskiya, sai ya fake ya makale ƙarƙashinsu gurin bin son zuciyar shi.
Mm. Eh. Ya doge da su. Mm.
To wannan kuma ba ɗabi'a ba ce ta mutanen ƙwarai.
Ƙwarai. Mm.
Duk mutumin kirki yakan yi ƙoƙari ya aiwatar da abin da yake shine ya fi zama mafi daraja, mafi taufiki a cikin shi.
Mm. Na'am.
Musamman yanzu a abin da ya shafi mutum ya yi sallah a cikin gidan shi, kaga ai akwai wato barin abin da ya shafi jam'i, sallah cikin jama'a, wanda yake abu ne wanda yake wajibi a ra'ayin mafi yawancin malamai.
Mm. Mm.
So kaga misali mutum ya yi sallah cikin gidan shi, kaga wannan ya bar wani abu wanda yake an kwadaitar a kan shi, wanda yake yana da matuƙar muhimmanci.
Eh. Na'am.
Sannan na biyu, shi karan kanshi a ce ka tsinci kanka cikin Ka'aba kana kallanta, shi kanshi wannan wani abu ne mai alfarma kuma mai daraja.
Mm. Ƙwarai.
Sannan wannan kuma zai baka dama ma ka ji cewa za ka yi ɗawafi.
Dama ne kuma. Ƙwarai.
So kaga yana da matuƙar muhimmanci kenan mu yi ƙoƙarin kula da abin da ya shafi halartar masallacin haramin Makka domin gabatar da salloli a cikin shi. Ko bayan haka akwai abin da ya shafi taku.
Na'am.
Dukkan wani taku da mutum zai daga hotel ɗin shi, daga gidan shi zuwa masallacin harami, kaga lada ne yake kai.
Na'am. Ƙwarai.
Kana takawa kana ɗaga ƙafarka, ana rubuta maka lada, sannan kuma ana kankare maka zunubi.
Mm. Allah.
Saboda haka wannan abu da muka ambata ba yana nufin cewa shi kenan mu yi bacci mu shantake a cikin gidajenmu mu ƙi zuwa masallacin harami mai sallah ba ne.
Na'am. Mm.
A'a, wannan ba haka yake ba. Sai dai mun ambaci abin da ya shafi hukunci ne na garin Makka, kuma wannan yana ƙara nuna irin falala ne da Makka take da shi.
Mm. Mm.
Da fatan Allah ya ba mu dace.
To malam, cikin lissafin ka a ɗazu ka lissafo mana na biyar shine ka ce masallacin da ake kiran shi Masjidu Tan'im.
Na'am.
Menene Masjidu Tan'im? Me labarin tarihin shi kuma me ake a yanzu a wurin?
To a Masjidu Tan'im, wannan shine sunan shi da ya fi shahara.
Na'am.
Sannan wasu ma har ce mishi suke Masjidu Aisha, wasu kuma su ce Masjidul Umra. A masallaci ne da kafin ka shiga garin Makka yake. Idan ka taso daga Madina, akwai unguwa da ake kiranta da suna Nawariya.
To.
Masjidu Tan'im a wannan unguwa yake a halin yanzu.
Nawariya.
Na'am.
Na.
Tana nan kafin ka shiga garin Makka.
To.
Saboda haka shi kuma takaitaccen tarihin shi dai kamar yadda muka sani, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taho da sahabban shi da iyalan shi, da ya yada zango a kan hanya sai ya kasance wato uwar mumine Aisha, Allah ya kara mata yadda.
To haji kenan ko umara taho?
Yawwa, lokacin da zai aiwatar da aikin haji kenan.
Hajjatul wada ke.
Yawwa, da aka samu wannan matsala sai kasance ta samu jarabawa.
Na'am. To.
Jarabawan nan ko ita ce al'amari wanda yake zuwan ma mata ya zo mata, ma'ana haila ya zo mata kenan.
Na'am. Na'am.
So kaga babu maganar cewa za a je a yi ɗawafi, tunda ɗawafi sharaɗi daga cikin shi shine ya kasance akwai tsarki.
Yin ɗawafi ƙwarai. Tsarki. Akwai.
So wannan abu ya damu uwar muminai Aisha, har take cewa yanzu haka ga baki ɗayan ku yadda aka taho ɗin nan za ku je ku yi aikin haji, ku yi umranku sannan ku yi aikin haji, ni kuma in kasance a zaune ina nan.
Ina nan. Eh.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda dai ya zo a cikin hadisai yake cewa ta yi haƙuri, kuma ya kwantar da hankalinta, yake ce mata wannan abu wani irin abu ne da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabi dukkan wata ya ta annabi Adam za ta yi shi, saboda haka ta yi haƙuri.
Na'am.
So da ƙarshe dai aka tafi. To bayan ta tafi shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka ya umarci ɗan uwanta Abdurrahman ɗan Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa ya rakota zuwa wannan guri, ma'ana ta zo gurin da yake shine wajen harami, ya kasance ta ɗau harama daga wannan gurin domin ta je ta yi nata umra.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
So kaga daga nan gurin ne aka samu wannan guri ya zamana wato Masjidu At-Tan'im. Daga baya kuma aka zo aka gina shi, sai ya kasance mutanen Makka kamar yadda sukan je wancan masallaci da muka ambata a baya na Ji'rana, sukan je wannan masallaci na Tan'im ko masallaci na Aisha kamar yadda ake faɗi yanzu, domin ya kasance sun ɗauko umransu domin su je su yi ɗawafi.
To amma malam, shi Masjidut Tan'im ɗin nan yana wajen harami ne ko yana ciki?
Shi
Tunda kaga a can ka mana bayanin cewa Al-Hudaybiya ya ɗan yi waje da harami.
na'am, da harami.
To kuma ban iya tuna cewa Tan'im ɗin nan ya kai nisan Shumaisi da ka yi magana.
Ai ba ma ta hanya ɗaya ba ne ai.
Eh, in aka ƙiyasta nake nufi.
Yawwa, to shi ai idan ka lura ita taswira ko map, ai za ka ga cewa yanayinta daban ne.
Eh. Eh. To.
Yanayinta ba lalle ba ne ka ga wancan gefen ya yi daidai da wannan gefen.
Daidai ya yi equal haka.
Kana iya ganin wannan gefe na gari ya kasance gari ta ɓangaren arewa ko ta ɓangaren kudu yana da nisa sosai.
Eh. Na'am. To.
Sai ka zo ta wani ɓangare sai ka ga da ka ɗan tafiya kaɗan shikenan ka fita daga cikin shi.
Ya yi kusa. Na'am.
To saboda haka shi wato Masjidu Tan'im masallaci ne wanda yake wato a wajen harami ne yake, duk da cewa tafiyar ta wannan ɓangaren kaɗan ce.
Ƙwarai da gaske. Eh. To. Kaɗan ne. Na'am.
Saboda a babban alama ma da zaka gane a yanzu yanayin ƙoƙari da hukuma ta Saudiya take yi, ai da ka taho zaka ga cewa zaka ga wato gini ko in ce wani tubali da ake rubutu cewa wannan shine ƙarshen harami.
Na'am. Eh. Eh. Farkon harami, bidayatul haram ko nihaya.
Yawwa, to zaka ga an rubuta maka wannan, sannan kana barin wannan gurin sai ka ga wannan masallacin wanda ke nunar maka da cewa ba a cikin wato boundary ko iyaka na harami yake ba.
Na'am. Masha Allah. Eh. To Masjidut Tan'im kenan. To kusan za mu ce da haka ne muka karkare lissafin da kai mana na masallatai wanda suna da tarihi a cikin garin Makka.
Haka.
To abin da za mu ce nan shine mun san cewa misali a garin Madina akwai wuraren da ake ziyara na musamman.
Haka.
Wurin masallaci kaza, masallaci kaza, makabarta kaza. Yanzu su ma wa'annan za mu iya cewa su ne wuraren ziyara a garin Makka.
To a lallai wannan yana da matuƙar muhimmanci.
Ƙwarai.
Yana da matuƙar muhimmanci masu kallon mu su fahimci cewa waɗannan gurare mun ambace su ne a matsayin muhimman gurare ko gurabe da ke cikin garin Makka.
Na'am. Eh. Na'am, ma'ana ba wurare ba ne na ziyara.
Yawwa, saboda haka wannan baya hukuntar da cewa za a ziyarce su domin a je a samu lada a wannan guri.
Eh. Ladan ziyara.
Yawwa, saboda haka mutum haka kurin ya tashi ya ce zai tafi masallacin Hudaybiya ko zai je Masjidul Bai'a ko zai je Masjidul Khaif domin ya gabatar, ba Masjidul Khaif ba, ko zai je Masjidul Tan'im domin ya gabatar da sallah haka nan kurin ya gabatar da ziyara wanda kuma yake ganin cewa zai samu lada akan haka na ibada, to sai mu ce mutum ya yi kuskure a nan.
Na. Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Ziyara. Eh. Ladan eh. Eh. Ba a haka.
Ba a haka, wannan ba daidai ba ne.
Eh. Na'am.
Amma idan ya kasance wata larura ta kama mutum, ƙila daga cikin mutanen Makka ne, sai kasance yana so ya ɗauko umra.
Mm. Eh. To.
Abin da ya sa na ce daga cikin mutanen Makka, saboda na yi ƙoƙarin kaucewa magana ta malamai, saboda abin da ya shafi ɗaukan umra daga wannan masallaci na Tan'im, akwai magana na malamai da suke ganin cewa in dai kai ka zo a matsayinka na da ka zo daga wani guri, to lallai kana buƙatar ka ɗau harama daga waɗannan miƙatin guda huɗu wanda ka zo ta ɓangaren shi kawai ka ɗauka ta wannan gurin.
Eh. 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 Eh, kai baƙo ne. Miƙatin naku eh.
Amma ka zo wannan gurin ka ce za ka yi umra, suna ganin cewa bai kamata ba, babu dalili a kan shi, saboda mutane da dama suna haka.
Mm.
So akwai waɗanda suke da wannan fahimta ta cewa in dai baƙo ne, to harama da zai ɗauko ya ɗauko ta daga waɗannan mawaƙit ɗin nan guda huɗu.
Mm. Eh. Daga wancan mawaƙi. Tun da shi wannan miƙati ne na mutanen Makka.
Yawwa, shi wannan kawai wani guri ne wanda yake mutanen Makka mazaunan shi sukan je ɗan waje kaɗan sai su ɗauko umransu su shigo.
Mm.
Saboda haka haka kurin mutum ya ce zai je domin ya yi sallah a wannan gurin, wannan kuskure ne.
Mm. Eh. To alhamdulillah.
Yawwa, amma mutum ya kasance zai je wannan guri don ya ga gari, ya ga tarihi, sannan ya karanta wani abu, to wannan abu ne wanda yake ba komai ba ne.
Don ya ga tarihi, ya ga kaza. Eh. Mm.
Insha Allah idan mutum ya haka babu laifi, matuƙar bai alakanta shi da ibada ba.
Mm. La'alla Allah ya ga niyyar shi na wani abun daban a bashi lada, amma ba ladan ziyara ba.
Na'am, gaskiya ne. So kaga a nan gurin kuma yana da bambanci da irin Masjidul Khaif.
Na'am.
Masjidul Khaif kaga mutumin da yake gurin kaga zai iya yin wannan sallah.
Yawwa. Na'am. Zai samu ladan tunda an ce annabi ya je wurin ya yi sallah.
Gaskiya ne.
Ga shi an ce annaba kusan 70 sun yi sallah a wannan wurin.
70 sun yi sallah a wannan guri, wannan haka yake.
To alhamdulillah. To malam, abin da ya danganci gurabu na wanda su ba su da alaƙa da ibada,
Na'am.
shin akwai su a garin Makka?
Na'am. Kamar yadda kowane gari yake, za ka ga cewa yana da waɗansu muhimman gurabu daban-daban, suna da alaƙa da al'amura na ci gaban zamani ko al'amura da wani abu na halitta da Allah yakan yi kamar duwatsu ko bishiyoyi ko waɗansu abubuwa irin wannan.
Eh. Na'am. Na'am.
To garin Makka ma yana ɗauke da kwatankwacin ire-iren waɗannan.
Eh.
Saboda haka akwai abubuwan da suka shafi duwatsu.
Alhamdulillah.
Garin Makka da ya kasancewa gari ne dama da kusan zaka ce dutse ne shi gabaki ɗayan shi.
Mm. Eh, akwai duwatsu kam.
Yau akwai duwatsu da yawa, tunda zai wuya a ce ka yi tafiya baka yi tafiya cikin irin wannan wato hanya ta ƙarƙashin ƙasa ba da suke kiran shi tunnel, wanda ake fasa dutse a yi shi.
Hanyar aka fasa dutse aka yi su. Eh.
Saboda haka akwai ire-iren waɗannan.
Mm.
Akwai irin su wato Jabalun Nur, akwai irin su Jabalun Rahma wanda yake shi a Arafa yake, kuma mun yi bayani a kan shi a darasinmu na jiya.
Mm. Na'am. Na jiya ƙwarai da gaske.
Saboda haka akwai irin su Jabal Thawr, ga sunan daban-daban, kuma kowanne akwai irin abin da ya faru a wannan guri.
Eh. Mm.
To muna ƙoƙarin mu ambaci abin da yake gurbi ne na tarihi wanda yake yana da alaƙa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da alaƙa da musulunci, don mu taƙaita.
Na'am. Eh. To.
Domin idan muka ce misali za mu faɗaɗa komi mu ambace shi, abubuwan suna da yawa.
Ƙwarai suna da yawa.
Akwai abubuwa na zamani wanda yake idan kana ɗaukar littafai da suke bayani akan garuruwa ciki har da Makka, za ka ga cewa akan kawo waɗansu abubuwa ma na ci gaba na zamani da aka yi duk a cikin dai babi na ma'alim.
Mm.
To amma saboda mu ɗan takaita kuma domin mu isar da wata manufa da muke ƙoƙarin isarwa wadda yake tana da alaƙa da gwagwarmaya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma guraren da ya bibiya, to shi yasa ƙila za mu zaɓi wasu daga cikin ire-iren waɗannan gurare insha Allahu.
Mm. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. To malam, ina ga sai mu ɗauko abin da ya shafi Jabal, ko in ce Ghar Hira kenan ko?
Na'am,
Shi wani dutse, me ake kiran wannan dutsen, kuma menene Hira ɗin?
na'am.
Me ya faru a wurin? Ɗan ba mu tarihin abin da ke da alaƙa da wannan wuri.
To abin da ya shafi gharu Hira, wannan dai in aka ce ghar kaga kogo kenan, aka jingina shi ga Hira.
Na'am. To. Na'am.
Saboda haka wani guri ne Hira kenan. So shi kuma kogon nan, dama kogo ba a samun shi a matsayin shi na karan kanshi.
Eh. To.
Dole akan samu kogo akan dutse ne.
Eh.
Saboda haka gharu Hira, kogon Hira yana kan wani dutse da ake kiran shi da suna Jabalun Nur ne.
Na'am.
Shi kuma wannan Jabalun Nur dutse ne shahararre a garin Makka.
To.
Kusan idan aka ce maka kana tafiya, musamman idan ka dumfari yammacin Makka, ba za ka yi tafiya mai nisa ba, za ka hangi wannan dutse.
Eh. Eh.
Dutse ne mai girman gaske.
Mm.
To akan wannan dutse aka samu wannan kogon. Shi kuma wannan kogo na Hira, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafin umarni na isar da saƙon musulunci na annabta ya sauka gare shi, a cikin irin tsarewa da Allah Maɗaukakin sarki yawa manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yakan je wannan guri domin yawaita ibada da abin da ya sawwaka.
Kogon Hira. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Allah Maɗaukakin sarki ya tattale shi domin ya zama manzon shi.
Na'am.
Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi daga waɗansu abubuwa da mutanen garin Makka mushrikai sukan aiwatar a wannan lokaci.
Mm.
Sai kasance bai taɓa tsintan kashi cikin irin waɗannan ba. Saɓanin haka sai kasance yakan yi nisa ne domin ya je wannan guri ya hau kan wannan dutse.
Eh.
Dutse ne mai tsawon gaske, ya kai mita 642.
Mm. To.
To ma'aiki sallallahu sallam haka yakan je ya hau wannan dutse, ya shiga wannan kogo, ya zauna na waɗansu kwanaki darare wanda ya ƙididdige wa kanshi, ta yadda iyalin shi, wato uwar muminai Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, za ta ba shi guziri na abinci da abin sha da waɗansu abubuwa da zai buƙata yayin da ya je wannan guri.
Mm. Mm. Mm.
Ya je ya yi ibada, in ya kammala sai ya koma.
Na'am.
Idan zai sake komawa wannan guri bayan ya koma garin Makka, haka nan iyalin shi za ta ƙara yi mushi tanadi na waɗansu abubuwa da zai buƙata.
Mm. Mm.
Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, uwar mumini Allah ya ƙara mata yadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na farko da aka fara da shi kan abin da ya shafi annabta shine mafarki da yakan yi.
Mm. Mm. To.
Kuma dama daga ciki in dai aka ce maka mafarki ta annabawa to gaskiya ce. To sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin wannan annabta ya zo mishi sai yakan kasance yakan yi mafarki, mafarkin kuma sai ya zama gaskiya.
Mm.
Kaga wannan yana daga cikin mubashirat, abubuwa da suke kasancewa shimfiɗa ne na cewa zai zama wani abu na musamman a cikin rayuwa.
Mm. Nan gaba. Na'am.
To yakan yi wannan mafarke-mafarke. To kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya mushi son yawaita ibada. To a irin haka ne yakan je wannan dutse.
Mm.
To a cikin wannan dutsen ne kuma wani abu muhimmi wanda yake musulmi ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Na'am.
A cikin wannan dutse ne wahayi na farko ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Suratul Alaq kenan, ayoyi na farkon nan guda biyar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar inda yake umartar shi da ya yi karatu.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am. Eh.
Wannan kaga ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda uwar mumini Aisha take ba da labari, mala'ika Jibril da ya zo ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yana zuwa mushi sai yake ce mushi ya yi karatu.
Na'am.
To abin ya ba shi mamaki saboda bai taɓa tsinkayar abu mai kama da wannan ba, kuma yana ganin cewa yana cikin al'umma wadda yake bata san rubutu ba, bata san karatu ba, ta rubutu misali.
Eh.
Sai yake cewa lallai ni ban kasance mai karatu ba, to akan yaya ne misali ban kasance mai rubutu ba, akan menene misali ni din zan yi rubutu? Yake gaya ma wannan mala'ika da ya zo mishi, ya sake maimaita mishi cewa ya yi wannan wato karatu. Yake cewa shi ba mai karatu ba ne. To ana haka da ƙarshe sai yake ce mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa ƙarshe. So kaga wannan wahayi na farko da ya sauka ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam kenan, kuma a cikin wannan kogo na Hira wanda yake Jabalun Nur kenan a cikin garin Makka. So wannan yana nuna irin tarihi da wannan wato guri yake da shi kenan. Akwai kuma har ila yau wani abu da ya zo na hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake shi ma yana da alaka da wannan dutse. An samu wani lokaci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin rakiya ta wasu daga cikin sahabban shi, daga cikinsu akwai Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mushi yadda, sannan akwai wato Uthman ibn Affan, Sannan akwai Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara mushi yadda.
Mm. Na'am.
Sannan akwai Talha da Zubair, dukkan su dai wato manyan sahabbai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. To.
Suna cikin tafiya akan wannan dutse.
Mm.
Wannan ke nuna maka cewa dutse ne da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan je shi kila dan tattaki ko kuma dan wani fita, wani dan balaguro da sahabban shi.
Mm. To. Mm.
Sai ya kasance wannan dutse ya dan motsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai yake ce ma wannan dutse: "Ihda, fama alaika illa nabiyyun aw siddiqun aw shahid." Yake ce ma wannan dutse na Jabalun Nur: "Lalle kai, ya kai wannan dutse, ka nutsu, ka bar wannan motsawa da kake yi, domin waɗanda suke kanka ɗayan abubuwa guda uku ne, ɗayan mutane ne guda uku.
Mm. Mm. Na'am.
Daga ciki akwai abin da ya shafi annabi, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, ko dai ya zama Siddiq, shine Sayyidina Abubakar, Allah ya kara mushi yadda.
Na'am.
Sannan ko kuma ya zama shahidi." Ma'ana yana ishara a kan waɗanda suka rage cikin waɗanda suke tare da shi.
Mm.
Daga cikinsu akwai Umar dan Khattab, Alfaruk kenan, wanda kowa ya san cewa ya yi shahada.
Mm. Mm.
Wannan ba majuse Abu Lu'lu'a al-Majusi shine ya soke shi, saboda haka ya yi shahada ne yayin da yake ƙoƙarin jagorantar mutane sallah.
Na'am. Mm. Mm.
Sannan akwai Uthman ibn Affan, shi ma ɗin kowa ya san cewa lokacin fitina waɗansu mutane suka zo suka mamaye shi a cikin gidan shi, suka kashe shi, saboda haka shi ma ɗin ya yi shahada. Sannan akwai Talha da Zubair, dukkansu su ma ɗin shahada ne suka yi.
Mm.
So kaga a taƙaice wannan yana nuna maka wato bayani akan shi wannan dutse, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je shi ko bayan ibadan da yake zuwa yakan je shi a waɗansu lokuta kenan.
Mm.
Sannan kuma ta wani ɓangare yana nuna maka daraja na waɗannan bayan Allah na ƙwarai.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su. Ka duba sayyidina Abubakar, yake cewa mutum ne mai yawan gaskiya, kuma gaskiya shi ta bayyana a gurare daban-daban.
Mm. Na'am.
Sannan idan ka ɗauki wato waɗannan da suka yi shahada, Sayyidina Uthman, Umar da irin su Talha da Zubair, wannan shi ma yana ƙara nuna mujiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa lokacin shahadan bai yi ba, kuma babu wanda ya san abin da zai faru a wancan lokaci, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa su shahidai ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wani yana ƙara nuna mana gaskiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa duk abin.
Sallallahu. Akar makalla, idan ba manta ba mun tafi ka gama mana bayani akan Jabalun Nur, wanda a nan ne aka samu Gharu Hira, wanda kuma a wannan kogo ne aka fara saukar da Alkur'ani, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, har zuwa farkon dai abin da ya sauka na Alkur'ani.
Na'am,
Kuma ka yi bayanin cewa dutse ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam kan je ya hau shi tare da sahabbai da sauransu. To a wuri na gaba akwai dutsen da ake ce ma Jabalu Thawr.
gaskiya ne. Na'am.
Shi wannan Jabalu Thawr, me tarihin shi, kuma shin wuri ne shi ma na ziyara ko dai kawai wuri ne na tarihi, Jabalu Thawr?
To alhamdulillah, Malam Abubakar, tabbas Jabal Thawr yana daga cikin gurabe da suke cikin garin Makka.
Na'am. Na'am.
Saboda haka muhimmi ne shi ma ɗin. To amma muhimmancin shi ba yana nuna cewa wato guri ne da ake ziyartar shi ba, ziyara ta musamman domin neman lada.
Mm.
Tabbas wannan al'amari ba haka yake ba. Illa iyaka kawai abin da za mu iya cewa akan abin da ya shafi Jabal Thawr, wani guri ne da yake da alaƙa da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm.
Mun riga mun san cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci matsi daga mutanen Makka, abin da ya shafi mushrikai kenan, har ta kasance wato tura ta kai bango. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da cewa ya yi hijira.
Mm.
Saboda haka hijira nan da aka ba shi umarni ya yi, ya yi magana da babban sahabi nashi kuma ya shirya dukkan abubuwan da yake buƙata ya shirya.
Na'am.
Daga ciki akwai abin da ya shafi umartar sahabban shi da cewa su kasance sun himmatu akan abin da ya shafi hijira.
Na'am.
Galibinsu kowanne ya kasance ya himmatu kuma ya shirya akan hijira ɗin nan.
Eh. Na'am. Mm.
Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka sai ya bar wato Sayyidina Ali dan Abi Talib akan inda yake kwanciya.
Mm. Na'am.
Babbar hikima akan haka shine domin ya kasance an ɗauke hankalin waɗannan miyagun mutane, ko da sun zo za su iya tunanin cewa yana nan.
Mm. Mm.
Kuma abin da ya auku kenan.
Eh.
A lokacin da ya kasance sun taso bayan sun ittifaki akan cewa Su zo su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aya Alkur'ani take nunar mana: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yuthbituka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah. Lokacin da kafirai suke ƙoƙarin shirya makirci na ganin cewa su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, koko su dankwafar da shi ta yadda za ya kasance menene sun hana shi sakat, ma'ana su tsare shi kenan, ko kuma ma su fitar da shi daga garin Makka, saboda menene matsi da suka shiga ciki, suke ganin cewa a takure suke kuma sun gaji da irin wannan kira da yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. Mm. Na'am. Mm.
To kan irin haka an samu matsi daban-daban, wanda da ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya yi hijira ya bar garin Makka.
Na'am.
Saboda haka wannan barin garin Makka da ya yi, ma'ana zai nufi garin Madina tare da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mushi yadda, suka tafi.
Mm.
Saboda haka da suka tafi ɗin nan, akwai wani guri da ya ɓuya bayan biyo shi da wato kafirai suka yi.
Na'am. Eh.
Wannan guri da ya ɓuya shine wato Jabal Thawr.
Na'am.
Wani kogo ne shi ma a wannan dutse na Jabal Thawr, wanda yake dutse ne wanda sananne ne a kan hanyar wato Madina idan ka fito daga cikin garin Makka kenan.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar a wannan dutse ne suka ɓuya saboda fargabar kada waɗannan arna da suka biyo su su cin musu.
Mm. Eh. Eh. Mm. Ma'ana wani dabara ne da hikima.
Kuma yauwa, wannan wata dabara ce ta ƙoƙarin kaucewa da kuma wato gujewa makirci na abokanan gaba.
Mm. Mm.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikin wannan dutse na waɗansu lokuta, har ya kasance wato Asma binta Abubakar ita ce kan taso daga cikin garin Makka ta ɗauko abubuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta suke buƙata na daga abinci da dai sauransu.
Sallallahu. Eh. Mm. Mm. Mm.
To kafirai gaskiya sun biyo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda na faɗi, kuma sun yi ta bin sawu ta yadda za su gano ina ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake.
Mm. Mm.
Har ya kasance sun zo ma kusa da inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake da Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya kasance a wato cikin damuwa ta yadda yake ganin cewa da zai yiwu wani daga cikin wato kafiran nan wani ya ɗaga ƙafar shi ko ya kalli sama kaɗan, to da zai iya ganin su.
Mm. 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 Amma Allah ya kawar da tunaninsu.
Amma Allah Maɗaukakin sarki ya kau da tunaninsu. Shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Sayyidina Abubakar, ma baluka bithnain Allahu thalithuhuma.
Mm. Allahu akbar.
Yaya kake ganin mutum biyu waɗanda yake na ukunsu shine Allah Maɗaukakin sarki?
Mm.
Ai aya ma a cikin Suratu Tauba ta kawo mana bayani akan haka.
Mm.
Menene? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Faqad nasarahu ثاني اثنين إذ هما Allahu akbar. Mm.
Saboda haka wannan aya tana nunar mana da yanayin abin da ya faru a wannan lokaci. Kuma wannan abu ya faru a wannan guri ne na Jabal Thawr, a cikin wani kogo da ke wannan guri.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba da haƙuri, yake kwantar da hankalin Sayyidina Abubakar, yake ce mishi kada ya damu kuma kada ya baƙin ciki.
Mm. Mm.
Lalle Allah Maɗaukakin sarki yana tare da su, kuma babu yadda za a yi ya bari wani abu na cutarwa ya faru da su a wannan guri kenan insha Allah.
Mm. Mm. To malam, abin da ya shafi Jabalu Thawr kenan, wanda ka yi mana bayan cewa a cikin tsari da hikima da dabarbaru da annabi ya bi su na matakin yin hijira daga Makka zuwa garin Madina ne suka fake a wannan kogo. To kusan da haka ne zan iya cewa abin da za mu iya tattaunawa a cikin shirin kenan. Wato lokacin da aka ɗiban ma shirin ya ƙarƙare, don haka malam muna godewa da wannan gagarumin gudunmuwa da ka ba mu a cikin wannan shiri. Allah ya sanya hakan ya zamo cikin mizani na aikin ladanka a cikin ranar alkiyama.
Amin ya rab.
Kamar yadda kuma nake daɗa jinjina ma masu kallon mu da saurare dangane da jimuri da suka yi na kallon mu tsawon awa 2 cir, muna daɗa jinjina muku kuma muna sa rai da fatan ku sake kasantuwa da mu a sauran shirye-shirye da za mu gabatar muku a cikin wannan shiri namu na Jagoran Mahajjata. Har wa yau muna daɗa jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu da ku, wato Hamza Aliyu da kuma Dr. Nasidi Ubakura da kuma babban injiniyan mu Dawud da kuma Rafi Ansari tare da Nasirul Juhani, muna musu fatan alkhairi. Sai kuma ni da na gabatar da shirin nake muku fatan alkhairi, nake muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya, mahajjata.
Ai aiki lafiya,
Mahajjata.
A ƙare lafiya,
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
An samo tsarkaka.
Mahajjata.